Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗin Jabiri TV a wani sabon bidiyo kamar yadda muka saba. Ok, to yau channel ɗin tamu za mu kawo muku bidiyo ne akan yadda za ka rage wayarka shan data. Misali, za ga akwai mutanen da za su na aiki da wayar su, ɗan ƙaramin lokaci sai ga wato ainihin data ka ta ƙare. To akwai dalilai gwadon guda biyar ko guda sama da haka ma dai wanda ya kamata a ce ka kiyaye su, wanda haka ne zai baka dama wajen ka dinga waya amfani da wayarka ba tare da data ka ta ƙare yadda yake cikin sauri ba. So amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, channel ɗin da ta ɗauki nauyin channel a wannan bidiyon da muka kawo muku ita ce GZ Adventure. GZ Adventure channel ce take kawo abubuwa da suka shafi samun kuɗi na online. Misali, ko daga ganin banner su ma kun tabbatar da cewa channel ce take kawo abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha har samun kuɗi a intanet. So don haka kai tsaye zaka iya zuwa ka kasance da su ta hanyar danna subscribe kamar haka. Daga nan sai ka taɓa, za ta kawo ka nan, sai ka taɓa wajen da aka sa all. Duk wani bidiyo da suka ɗora wanda ya shafi samun kuɗi ko kuma abin da ya shafi tech haka na online, kai tsaye za ka same shi a cikin channel ɗin GZ Adventure. So kai tsaye idan muka zo ɓangaren bidiyoyin su kamar haka, za mu ga akwai yanda za ka gano duk wani password da ka manta na email ɗinka kenan misali. Sannan akwai yanda ake samun kuɗi a TikTok. Sannan akwai bidiyo da dama da yawa, akwai wanda ake deposit a Alpha GPT ko menene da gashi nan. Duka kai tsaye za ka iya zuwa kasance da su, suna kawo abubuwa da ake samun kuɗi na online da kuma abubuwa da idan wayarka ta samu matsala haka za ka iya gyara ta. So kai tsaye za ka samu link ɗinta a description na bidiyo. Idan kana kallon mu a Facebook, shi kuma za ka je wajen comment na farko, kai tsaye za ka samu link ɗin da zai kawo ka zuwa cikin channel ɗinsu ta GZ Adventure. Kai tsaye ka danna subscribe domin kasancewa da su ta fuskar samun irin bidiyon da suke ɗorawa na samun kuɗi da kuma na wato ainihin kimiyya da fasaha. So a bidiyon namu na yau, kai tsaye zan sa muku link ɗin application da za mu yi aiki da shi a description na wannan bidiyo, wanda da zarar ka taɓa kai tsaye zai kawo ka wannan fuska kamar yadda kuke gani. Sai mu jawo ƙasa ƙasa kamar haka. So idan muka jawo kamar ƙasa kamar yadda kuke gani a daidai nan wajen, za ka zo daidai nan wajen. Kafin ka zo wajen yadda ake aiki da shi ɗin misali, sai ka zo ga wani link da aka sa wanda shine za ka yi aiki da shi wajen sauke wani application ɗin, sai ka danne shi kamar haka. So idan ka danne shi, za ka ga ya ma kwafi gaba ɗaya. To sai ka taɓa wajen da aka ce browser ɗin nan, kai tsaye zai buɗe ma irin browser da kake aiki da ita. Sannan zai kai ka zuwa Play Store, sai ka sauke aikin da ko in ce application ɗin da za mu yi aiki da shi. Sannan idan ka zo nan, kai tsaye za ka ga dukkanin bayanai ne da ake aiki da wannan application ɗin. To don haka bayan mun sauke shi, za mu je mu gan shi a cikin wayar mu. Wannan ita ce fuska ta application ɗin kamar yadda kuke gani kamar haka. So kai tsaye sai mu buɗe shi. So bayan mun buɗe shi, zai kawo mana duk wani application da yake aiki a cikin wayar mu ta hanyar amfani da data. To abin da ya sa wayar mu take shan data da yawa shine akwai application da yawa da yawa da za ga wanda suna aiki a background. Idan muka ce aiki a background, yana nufin ko da a ce baka shiga cikin application ba, in dai ka kunna data, to kai tsaye za ka dinga ganin saƙonni suna ta shigowa alhalin kai kuma baka shiga ba. Misali, ta iya yiwuwa ma kana chatting a WhatsApp, sai wani ya ganka a online a Facebook, sai ya ta ma magana har ma ya ce wai ka ƙi kula shi ne, bayan kai kuma ba ma kana online ɗin ne a Facebook ba, kana YouTube a kana WhatsApp ne. To wannan dalilin ɗaya ne daga cikin dalilin da yasa Facebook yana ɗaya daga cikin application da suke aiki a background. To da haka yanzu misali idan ina aiki da WhatsApp ko kuma Facebook, idan muka zo za mu ga kuna a nan wajen muna da alamomi guda biyu: akwai alama ta WiFi, sannan akwai alama ta data. To yanzu misali idan ba na so wannan business suite ɗin ya aiki da kowace irin data idan na kunna ta, to sai na taɓa nan wajen kamar haka. Kun gani, duka na cancel guda biyu na. To misali zan iya bi duka na rufe, sai na bar iya ta Facebook da WhatsApp saboda da su misali na fi aiki. Kun gani? Kun gani? To haka zan bi gaba ɗaya, haka zan bi gaba ɗaya duka na cancel su. Wannan shine zai bani dama ne aiki da wayata ba tare da ta sha min data da yawa da yawa ba, saboda duk wani application da yake aiki a background na riga na yi blocking ɗinsa, ba zai mun amfani da data ta ba. So sannan abu na biyu kuma da yake shan data shine, misali za ga mutum yana yawan yin downloading, sannan kuma wajen da yake yin downloading ɗin babu network. To haka ta sa idan za ka ɗauko software da ta kai minti 1, a minti 1 za ka yi downloading ɗinta, to hakan sai ya kai ga har sama da minti 3 ma. To wannan dalilin yana ɗaya daga cikin kaga mutum datarsa ta ƙare da wuri, yin amfani da ita a wajen da babu network mai kyau. To da haka ina fata shi ma za ku lura sosai. To idan ka gama duka rurrufewa, idan ka shiga za ka ga ba zai taɓa buɗewa ba sai ka dawo nan ka ba shi dama. Da haka duk wani application da ka san baka aiki da shi, in dai yana aiki da data, to za ka ga ya fito ma da su a daidai nan wajen.
Kun ga nan, duk wannan wanda kaka gani yana aiki da data. To idan ka zo kawai sai ka cancel gaba ɗayan su, ka cancel, sai ka bar iya wanda ka fi aiki da su. Ko kuma misali za ka iya rufe su gaba ɗaya, sai ka bar iya WhatsApp. Idan za ka yi aiki da Facebook, sai ka dawo nan ɗin ka buɗe, sai ka rufe WhatsApp ɗin. To kaga hakan zai baka dama ba mai ganin kana online a YouTube, a Facebook ko kuma WhatsApp, alhalin kai ko baka nan. Saboda me? Saboda mun riga mun yi blocking ɗinsa, ba zai nuna mana yana aiki a background ba, balle ma wani ya ga muna online. To wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kada ku manta ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna alama ta ƙararrawa, sannan ku share na bidiyon. Idan a Facebook kake kallon mu, zaka samu link ɗinsa a wajen comment, kai tsaye zai kai ka zuwa yanda zaka sauke wannan application ɗin. So sai mun sake kasancewa da ku.